Fama lil mar'i ghayruhuma fanzur li nafsika ayyi dari tahtaru. Mutuwa kamar dai gilasi ne na ruwa, yadda kake jin kishirwa da ka sha, haka da ka sha ka mutu. Wallahi Sokoto an mutu, Allah wallahi an mutu. Bari ganin 'yan matan Sokoto suna fakaka fakaka, kana ganin su kana jin daɗi, ka mutu ka barta, ita ma ta mutu ta barka, an tafi lahira. Kuma ba zuwan lahiran ba, abinda an ka shuka Sokoto shi za a je a iske wurin. Sai sa sai na Ali ya jawo hankalinmu, ya ce man arada alwa'iza fal mautu takfi, wanda ke neman wa'azi sosai to mutuwa ita ce wa'azi. Ina babanka ya mutu, ina uwarka ta mutu, ina kakanka ya mutu, ina malam wani ya mutu, ina wani ya mutu. Wani malami ya ce wai idan kana son ka ga bayan mutuwanka, wai ka ji, wai idan kana son ka ga bayan mutuwanka abin da zai faru, to ai mutum ka mutu baka ganin komai ko ka gani. Amma sai ya ce wai idan mutum na son ya ga bayan mutuwansa abin da ke faru, abin da ya faru, haka kai ma mutuwanka zai faru. Kuna fahimta? Man arada alwa'iza fal maut takfi, wa man arada al-izza fal islamu yakfi. Ba kana neman ɗaukaka ba a girmama ka nan, to riƙi musulunci. Duk wanda ke neman daraja a duniya, bar batun wani darajan gwamnati, wani wane ne, wani prefe, wani gwamna, wani wane ne, bar su, kama musulunci zai kai ka inda ba kai zata ba a rayuwa. Musulunci, duk mutumin da ke neman daraja a duniya, riƙe addinin musulunci. Wallahi musulunci, in ka riƙe musulunci, wallahi da ka zama mai daraja duniya har tashin alkiyama. Shi yasa so tari nike kuka ma ma'aikatan gwamnati waɗanda suka yi suna, waɗanda suka shahara, suka samu matsayi kuma musulmai. Kaji an ce wani gwamna, kaji an ce wani shine menene minista, kaji an ce wani shine wani, duka jama'a wannan matsayin akwai, amma bari musulunci ya zamo gaba. Saboda duk yanda ka zamo gwamna ka sauka, ba za ka sauka ba? Ha ba malam, kaka ce ma dole, ko ba dole ba ma ya sauka. Ha wallahi ka sauka. Ko yaya ka zamo gwamna, wallahi wata rana ba da kai za a yi ba, kuma ba mutuwa kai ba fa, kana nan da ranka, kaga ka zauna ƙasa kan kujeran wani kuma ya hau kan kujeran gwamna ya zauna, kana zaune ba da kai za a yi ba. To riƙe musulunci, ko da ka sauka gwamna, shi musulunci ya ɗaga ka sama. Sai sa kake ganin wannan bawan Allah a Sheikh Dr. Aliyu Pantami, wannan bawan Allah mu yi mai addu'a Allah ya ƙara mai daraja. Ka ji minista, amma ka dubi yadda yake wa addinin aiki. Minista ya zauna yana karanta tafsiri, yana bayani. In na dubi wannan bawan Allah sai in ji daɗi a zuciyana. Bai ɗauki aikin minista ba sai ya riƙi musulunci sama. To kaga yau don wannan kujera wata rana sauka zai yi. To kaga in ya sauka, to lokacin da ya samu darajar da zai samu a lokacin da yake kan gwamna, a lokacin da yake minista, to lokacin musulunci za ta ƙara ɗaga shi sama, don da yake a wannan matsayi bai wasa da addinin musulunci ba. Amma ka zamo minista, baka da takara da kowa sai in Ahlus Sunna wal Jama'a, wai kuma kai ne minista, kana ƙoƙarin ka ga wai an daina wa'azi, ko ka ga an ce musulunci na tafiya hawainiya, a to ai wa'azin nan ita ce take kawo barna a ƙasa. Ka ga barna can gidanku. A ita wa'azin nan ita ke kawo barna, ita ke kawo tashi hankali, ya kamata a zauna kowa ɗaya ne, ɗaya wani gari. To kaga irin wa'annan su ne idan suka gama sarautansu, she kaga yana wucewa a nan ba amma san yana wucewa ba, saboda ya yi wasa da addinin musulunci. Jama'a, kana neman daraja, nemi darajan a wurin Allah, falillahi izzatu jami'a. Wani ɗaukaka duk na Allah ne, nema a gurinsa. Amma ba wai ka nemi ana binka da motoci fifa fifa, ana kore ɗiyan mutane, gobe a ganka wayo kana tafiya ƙasa, inna lillahi wa inna, ai an ji kunya. Dole ka sauka. Riƙe musulunci da hannu biyu, musulunci ya ƙara maka daraja.
Ina fata ana fahimta. Sai na Ali ce, wa man arada anisa fa zikrullah yakfi. Idan kana neman wanda za ta fitar maka da kewa, kun ga wani bawan Allah tsaye bayana ko komanda, kowa ya san shi, komanda ne na ƙasa kaf. To kaga ya bar iyali, ba kowa tare da shi. Haka mu duka mun zo ne zindirindin, hannunmu 10. To in kana neman wanda, ka ji da kyau, da kai nike, idan kana neman wanda za ta fitar maka da kewa da daddare, fa zikrullah yakfi, zikiri ya ishe ka. Ka yi alwala da daddare kurum, ka yi nafila kurum, ka samu azkarin ka, kana ganawa da Allah. A lokacin sai ka ga ka manta da komai duniya, sai ka ga zuciyanka ya natsu, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Ra'd: allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Allazina amanu, wa wa'anda suka yi imani. Jama'a, babu abin da ke natsar da zuciyansu sai ambaton Allah. Wallahi mai imani, abin da zai natsar da kai, ya natsar da zuciyanka, wallahi sai ambaton Allah. Sai Allah ce, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Shin ba da ambaton Allah ba ne zuciya ke samun natsuwa ko akwai? Haba jama'a, idan kana neman anisa wanda za ta fitar maka da kewa, to kama zikirullah, ambaton Allah, ya fitar maka da kewa ko ina ka zauna. Allah kai muna haka. Waman arada jamalan fal ahlaqu yakfi. Idan kana neman ado da kawa a nan unguwan, a ganka mai daraja mai kyau, to al ahlaq, halin kirki ya ishe ka. Hali mai kyau, a same ka kana da tabi'a wurin mu'amalanka da mutane, wurin hurɗawa da mutane, kana da mu'amala mai kyau, to ka samu ado a nan unguwan da mutunci. Da ka fito dole kowa sai ya she kowa ya sunkuya ma, saboda halinka mai kyau, tabi'a. Wannan shi ake nema ga Ahlus sunna, ka zama mai hali mai kyau. In kana nan unguwa, ka zama mu'amalanka da mutane ya zama mu'amala ne mai kyau. Ba batun karatu ba ne, ba shi ba ne, mu'amala ake so. In agaji, ku gyara aikinku, halayenku, tabi'anku, mu'amalanku ya zama daidai tsakaninku da mutane. Ba ka zama ɗan agaji kana girman kai, sai mu cire hullanka mu yar. Ana neman mu'amala. Idan mutum kana son ka zamo mai halin ƙwarai a soka nan unguwan, fal ahlaqu yakfi, halin kirki ya ishe ka. Wallahi baka iya ka raba wa mutanen Sokoto kuɗi, amma ka iya ka raba musu halinka, ko ba za ka iya ba? Ka gaida jama'a, ai babban babban abu ne. Idan ka taso da safe kana salamu alaikum, kuna lafiya, an tashi lafiya, ya kuke, lafiya lau, kaga ka ba kowa. Amma idan ka fito da naira nawa za ka yi ka bamu? To shi yasa jama'a, hali mai kyau, wannan shine tabi'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah a lokacin da yake Makka, so tari arnan Makka ba wa'azi ya musu ba, hali suka gani, hali mai kyau, mu'amala mai kyau, tabi'a mai kyau, shi arna suka gani tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an ka musulunta. To ni da kai yau halin mu bai da kyau, wallahi ƙarya muke yi, duk mu ƙaryata muke zo nan. Wa da haƙori an ganka, ya shekh, kai fa hala, alhamdulillah, ya shekh, sha a rungume ka, Allahu akbar, ah shekh, kuma duk ƙarya ne, duk ƙarya kuke yi, ba wani Allahu akbar. Yau na zo ne in gaya muku gadan gadan. Da an riga an ganka sha shai idgam, kaifa halaka ya shai, Allahu akbar, Allahu akbar, da mala ya ka gansu wayan ga mu da su ne nan garin. Ina hali yake, ina musuluncin? Baka so na ban son ka, baka ƙauna na ban kaunanka, ba mu son juna, ƙarya muke yi. Wani Allah ku duk ƙarya muke yi. Yanzu nan akwai waɗanda ke gaba a nan, suna nan yanzu, wa amma wai musulmai ne. Ina musulunci yake a nan? Baka son ɗan uwanka, baka kuma ƙaunan ɗan uwanka. Yaya halin mu zai zamo kamar halin sahabban Annabi Muhammad? Ya halin mu zai zo, ya za mu zama irin waɗannan mutane?
Ba ka zama kamar su har duniya ya tashi, saboda sun samu karatu wani jami'a, jami'a wurin Annabi Muhammadu. To ina jin in ban manta ba, a cikin Suratul Fath da Allah ce Muhammadu, sai ce Rasulullah, wallazina ma'ahu, sai ce ashidda'u alal kuffari ruhama'u. To ku juya ayan, ku juya shi, ku juya ayan. Wallahi an juya ayan. A'a, ina zuwa wannan aya yau yanda Allah ya ce, wallahi ƙarya muke, mun juya ayan. Ana karanta Alkur'ani, shi yasa nace mu yi ta'ammulin abin da Qur'ani ke karantar da mu. Ku ji abin da Allah ce, duba Muhammadu, sai ce Rasulullah. Kaga Allah ya jinjina ma annabi Muhammad, ya ce Muhammadu manzo Allah, sai ce ba shi kaɗai, wallazina ma'ahu, kaga waɗanda ke tare da su, shi Allah ya ce mai ashidda'u alal kufar. Mu tsaya nan, ashidda'u alal kufar, suna da tsanani akan kafirai, amma mai tsakanin su ruhama'u bainahum. She mu muka zo ashidda'u fi ma bainana ruhama'u bil kufari. Ba wani Allah kubar, haka nan ne. Kowa yau ya ɗauki nashi nan. Ashidda'u fi ma bainana, yau ni da kai muke tsanani, baka so na ban son ka. Musulmi idan ya ji an ce musulmi ya yi kuɗi, wallahi bai kwana garin da jin daɗi, duk hankalinsa ya tashi. Kaga alaran mawinga ya ji an ce an siya ma alaran sabuwar mota gar, ce la ilaha illallahu, hadda alaramma da mota, inna lillahi. Wata alaramma bai dace ya hau mota ba, an fi so a ga alaramma kan tsohon keke. Haba jama'a, musuluncin kenan wannan shi ake ce ma musuluncin da jallabiya. Haba jama'a, mu tausaya wa juna, shi ake ce ma musulunci. Mu so juna, mu ƙaunaci juna. Yanzu ka dubi maluman ga da ke zaune, da an ga malami ya riƙe salula mai kyau, a ce a ikon Allah, yanzu maluman ma wallahi da masu kuɗi suke jayayya. Wai don Allah baka ga salulan da malam wane ya riƙe ba? Inna lillahi wa inna. Ah, to kai batun salula kake yi, to wai kai baka ga monturun hannunsa ba ma? Watan mu malamai mu zauna cikin shara kullum, ya ce ai waliyi ne, ga kullum cikin riga ɗaya yake, Allahu akbar, yana zuhudu. Ba wani zuhudu, ƙarya ne. Allah ya ce mu ci abinci mai kyau, mu sa sutura mai kyau, mu hau mota mai kyau, mu zauna gida mai kyau, mu aure mace mai shegen kyau, mai shegen kyau, kyau ya kai ƙarshe. Amma wai malami a ganka kullum cikin tsumma. Haba, inna Allah jamilun yuhibbu jamal. Allah na da kyau, yana son ya ganka kayi kyau. Amma malami kullum riga ɗaya, takalmi ya tsinke, kullum yana zama kan buzu, kan algalami, sha ce kai wannan waliyi ne, wallahi in ka gansa rigansa ɗaya, yana zuhudu, kullum zuhudu, kai wannan mutumin yayi nisa. Wallahi ƙarya ne, ɓarawo ne, wallahi ɓarawo ne. Malam, musulunci ya ce ka ci abinci mai kyau, ba haramun ne. Allah ce shi bai haramta mana ba. Ka ci abinci mai kyau, ka sa riga mai kyau, ka sa sutura mai kyau, ka riƙe salula mai kyau, ka auri mace baturiya mai kyau. In ka zo kana za ka zo wurin wa'azi, ka dube ta kurun hankali ya kwanta, ayoyi su rinka zuwa, ayoyi na ta zuwa. Jama'a, mu so juna, musuluncin kenan ya ƙare. Amma wane bai son wane, wane bai ƙaunan wane, bai son ya ga wane ya ci gaba, bai son ya ji wane ya yi kaza. Musulmi in ya ji an ce musulmi ya fada cikin musiba, to ranar ya yi murna ya ji daɗi. Allah ya isa. To ka ji, idan kana neman ka zamo mai mutunci, fal ahlaku, halin kirki ya ishe ka. Sai sa nake magana a yau, malumma na Najeriya, musamman inda na zagaya, sai dan ce Allah saka musu da alheri. Ku ce amin. Tun sauka na nan Sokoto, yanda shugaban nan Sokoto ya tarbe ni da 'yan agaji, akwai wani bawan Allah gashi zaune bayana, Alhaji Isa, ban manta da wannan bawan Allah. Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Ga direba, ga sunan duka. Ran da muka sauko Sokoto, haka ake tattalin mu har muka je muka hau jirgin sama, muka je muka sauka Abuja, uwa uba Bala Lau, Allah ka ƙara mai daraja. Yanda wannan bawan Allah ya tarbe mu, ya mutunta mu, ya girmama mu, ya bar an ka mutunta mu, haka har muka kai Kaduna.
Kaduna shekararsa ina za mu shiga Zaria, haka haka muka kai Kano, muka kai wurin dattijo Malam Yakubu Musa, haka kuma muka ga wannan mutunci jama'a, har muka dawo Sokoto. Duba irin mutuncin da muke gani a wurin wanga bayin Allah. Wannan shi ake ce ma musulunci, dangantakan musulunci kenan. Amma wani daɗin baki, wallahi wane ai in ban ganka ba, kuma ƙarya kake yi. Da waɗansu abokan nan ne guda biyu suke tafiya a daji, suna tafiya suna fira. She ɗayan na ce ma ɗayan, wane, wallahi tallahi yanda nike ƙaunanka sai Allah. Ce yanda nike ƙaunanka sai Allah. Ce anya kuwa? Sai ce ƙwarai. Suna tafiya fa daji, ana tafiya za a je wani ƙauye. Ya ce to bari in gama, yanda nike tsabar ƙaunanka, ko mutuwa ya zo zai ɗauke ka, ni zan tsaya in tare mutuwan ta ɗauke ni, kai ka tsira. Kuna fahimtar karatuna? Watan ko mutuwa ta zo, ni na mutu, kai ka tsira. Ya ce anya kuwa? Sai ce a malam, baka yarda da soyayyan ba kenan. Suna cikin tafiya sai an ka kai wani guri, sai aka zauna gindin itaciya a huta. Suna zaune suna ta hutawa, shi wannan mai daɗin bakin yana nan yana ta daɗin baki. Zuwa can sai ga kura, kura ta runtumo da gudu. Shi wannan da ke cewa in mutuwa ta zo zai tarbe mutuwan wannan ya tsira, ya wop, shi haukan itaciya da gudu ya bar wannan. Wannan kuma ya ga kuran da shi ta riga ta tunkaro, sai ya kwanta kamar ya mutu. To kuran ta sunsuna ta ga kamar ya mutu, sai ta ƙara gaba. Shi wancan na kan itace, bayan kuran ta wuce sai ya diro, sai ce wane, ba kai ka ce ɗazu in mutuwa ya zo? Sai ce wallahi tallahi ai ban san lokacin da na hau kan itaciya ba. Sai ce to amma da nike kan itaciyar sai na ga kura kamar ta sa bakinta wurin kunninka, halatta maka. Ya ce ƙwarai kuwa, ai da ta ɗauki baki ta kai wurin kunnina, magana take gaya min, ta ce daga yau kaga abokinka da ke kan itacen nan, ka bar tafiya da irin waɗannan mutane, maƙaryata ne. Sai sa daga yau ni da kai mun ƙare, ba magana. Ina soyayya yake daga nan? Sai sa na kawo maka aya Muhammadu Rasulullah. Sahabban manzo Allah halin su kenan, tausayi da soyayya da ƙaunan juna, da shi suka samu duniya, suka samu aljanna. Ni da kai kowa ya shirya, dan in muka je lahira da haka ba za mu kai kallo ba fa a gaban Allah, dan muna gaba ne, ba mu son junanmu kaf. Allah ka ji tausayinmu. Wa man arada zina fal ilmu yakfi. Idan kana neman ado to ilimi ta isa. Allah ka ba mu ilimi, ka ba 'ya'yanmu ilimi kuma mai albarka. Jama'a don Allah ku dubi bayan Allah ga da ke zo nan, ilimi ne. Wallahi kai da kake zo nan haka za ka ce ma ga kujera, ka ce wallahi ba zan zauna nan ba, ba ka zama, saboda daraja ne da Allah ya ba su. To idan kana neman ilimi, kana neman matsayi, ado, to ka zamo mai ilimi, kuma ilimi na shari'a mai kyau. Allah ka ba mu ilimi, ku ce amin. Ka ba mu ilimi na tsoron Allah, ka ba mu ilimin da za mu gane Allah, ka ba mu ilimin da za mu kusantar da kanmu ga Allah, ka ba kuma 'ya'yanmu ilimi mai albarka. Idan kana neman ado to ilimi ya ishe ka. Allah kai muna haka. Sai na sai ce wa man arada raha fal akhiratu takfi. Wanda ke neman hutu, lahira ta ishe ka. Ko lahira bata isa ba hutu. Wanda ke neman hutu, wai lahira ta isa, amma ba duniya ba. Dan Allah na gama ku da Allah, wanda ya huta ya huta ya daga hannu in gan shi. Subhanallah, ba wanda ya huta yau. Haba malam, ya za ka ce a tun da safe har zuwa baka huta ba? Allahu akbar. Sai sa duk jama'an gaba ku huta ba. Ka gani ba hutun. Wanda ke neman hutu, hutu na can lahira, amma ba nan ba. Tun ranan da an ka halice ka, an ka haife ka, ka zo duniya har yau, dan Allah ce min ka samu hutu, ina hutu? Ai ka ce ai malam na huta je da dare na yi bacci. Ina bacci? Kana bacci kana tunanin kasuwan Sokoto ya ƙone. Ina hutu daga nan?
Tun ranar da an ka haife ka ka zo duniya, ranar da ma da ka sauko duniya da kuka ka zo. Me za ka yi kuka? Ka tambaye kanka. Balma in yaro ya zo duniya bai yi kukan ba, sai dan an dan bugi duwawunsa haka don ya yi kukan, don ana ganin in bai kuka watakila ya mutu. To wai me yasa ka kuka? Kan kuwa idan kana can cikin mahaifan uwa, mahaifa wuri ne kankani, ba fitilla, ba fanka, ba air condition, ba ka iya gudu, ba ka komai, a dunkule kake. Nan kuma da ka zo duniya, ka zo ne ga fitilla, ga hanya, ga jama'a, ga kowa. Maimakon da ka zo ka yi ta dariya kana murna, sai kuma ka zo duniya kuma sai kana kuka. A'a, ya kamata a yi bincike mana, me yasa kake kuka? Nan ya kamata ka zo kana dariya don ga jama'a, can ko ba jama'a, kai kadai ne. To she Allah ya ce, ina jin a cikin suratul insani ne, aya na 4, Allah ya ce laqad halaknal insana fi qabad. In an ce alqabad, at-ta'ab wa sa'ab, na halicci mutum cikin gajiya da wahala, inji Allah. Ka zo duniya gidan wahala ka zo. Shan abinci sai ka yi kuka, in cikin kana ciwo sai in kana kai komi kuka da ka yi. Jama'a, zama ma in za a nuna maka zama sai an tattare ka, rarrafe sai ka wahala, tafiya ɗaya ɗaya sai ka faɗi, har ka zo ka girma, har ma ka fasa haƙori, haka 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 haka, har ka zo ka girma. Yanzu wai ka girma kana ganin za ka more, sai an ka ce an kai ka makaranta islamiyya ko lakwal, da asusu ba an tada kai bacci da kuka. Akwai wani yaro wai shi ba abin da ke damun shi, in an ka ce asuba da in ya ji an ce yau Lahadi da daddare sai ce wayyo Allah, watan gobe Litinin na je makaranta. Duk shi fitinarsa gobe Litinin ya je makaranta. To yanzu ka girma, ka yi digiri, ka yi dokta, ka yi menene, ka ƙare, yanzu kake ganin za ka ji daɗin rayuwa. Sai an ka ce aure, sai ka daka aure. To da kai auren za ka kwanta da ka ware haƙora haka, ha amarya ta ci abinci. Kuna fahimta? Da ka zo ka ware ma amarya haƙora ne haka, kina lahiya? Ha ina, sai ka je kasuwa. Ko ba za ka je kasuwan ba? Jama'a, ba wahalan kenan ba. Da ka je ka nemo kayan cefane ka zo da shi gida. Wai wani yaro ne da ya tashi kullum sai ya ga idan garin Allah ya waye sai ga an zo an shirya ma babansa kayan abinci, ya ga an kawo nan ga ruwa, ya ga an kawo nan ga farfesu, ya ga nan an kawo ga kaza, kayan abinci kala kala. Baba ya zo ya zauna ya ci. In yaron ya zauna sai ce, oi Allah, na roƙe ka, Allah ka sa in girma nema amin irin yadda ake ma baba. Kuna fahimta? Watan ai kullum gani yake baba na zo ko ya ga an gyara tebur, an shirya wannan, an shirya wannan, an shirya wannan, an shirya wannan. Sai ya zauna yana da ce, Allah na roƙe ka, ai Allah bari in girma nema yanda ake ma baba, nema ai mini haka. Kuna fahimta? Don Allah ku saurare mu. Shi ma yana so wai ai mai irin yanda ake ma baba. Sai ya girma yana murna ya yi aure. Malam sai ya shiga ɗaki ya kwanta ya miƙa ƙawahu. Watan kan ya fito an yi mai irin yadda ake ma baba. Da ya fito ya dubi tebur ya ga ba komai. Ce wance, ai ni ban ga kaza, ban ga. Ta ce baka ba da kuɗi ba ne, ba kuɗin ne she yasa ba a yi ba. Sai ce oh, watan ashe baba kullun nan da ake jerawa kuɗi yake bayarwa. Sai ce ashe kwana ta ƙare, bari in shiga kasuwa. Kuna fahimta? To dole idan kana neman duniya ba wurin hutu ba ne. To kana cikin wannan hali, girma ya kama har ka tsufa. Yanzu in da ka ci nama sai an daddaka ma, in goro za ka ci sai an goga. Ba wahala ba ne wannan garin. To shi yasa sai na Ali ya ce wai wanda ke neman hutu wai lahira ta isa. In kana neman hutu to lahira. Ce yasa Aba Darda yake ce mana akhir naumaka ila alqabri wa akhir farhataka inda almizan. Ka jinkirta bacci, kana da bacci cikin kabari. Ka daina murna, akwai ranar murna, ranar da an ka baka takarda da hannun dama za ka aljanna. Akwai murnan da ya wuce wannan? To yanzu mun kai ƙarshen darasi. Shi Sayyidina Ali sai ya ce wa man lam yakfihu kullu haza, wai wayannan misalai da muka yi, duk wanda wa'anga misali ba su ishe ka ba, shi ce fannaru takfihi, wai wuta za ta ishe ka gobe kiyama. Ina fata muna fahimta. To yanzu za mu so mu karatu kuma.
Man arada zad fattaqwa takfi. Wanda ke neman guziri, tsoron Allah ya ishe ka. Idan ka dubi Suratul Bakara aya 100 da aya 97, Allah ya ce wa tazawwadu fa inna hayra zadin at-taqwa wattaquni ya ulul albab. Ku nemi guziri na zuwa lahira, amma mafi alkhairin guzirin da za a nema tsoron Allah. Ba abin da za ka je da shi lahira ka kubuta, wallahi sai da tsoron Allah. Wallahi ba ka zuwa da sarauta, ba ka zuwa da gida, ba ka zuwa da komai. Abin da za ta fidda kai lahira attakwa, tsoron Allah ya ƙare. Ba gidaje ba, ba motoci ba. Sayyidina Ali har wa yau idan yana son, saboda ya ƙara mana darasi akan wannan darasin, idan yana son ya yi wa'azi sai ya je makabarta. Jama'a, kun ga wurin wa'azi kenan, makabarta. Balle nan makabartan Sokoto, shekaru dubu dubu da ya wuce ne, kowa na wurin. Idan kana neman wa'azi to ka je gurin. Da ka zo ka iske gwamnonin Sokoto na da suna wurin, malamai na wurin, shehannai na wurin, waliyai na wurin, kowa na wurin. Wanda ke tafiya yake takama ana wane bari, wallahi ban bari, wane don Allah ya ce ni sai na gwada musu, yana wurin. Ni da ni za a yi wasa a Sokoto, ni halin wane bai san ni ba ne, wai da ni za a yi wasa, kana can an gama da kai. Mala ya ce mana ataitul kubura fanadaituha aina almu'azzam wal muhtaqiru wa aina muzillu bi sultani wa aina muzakka idha maftahara tasawaw jami'an fama mukhbiru wa matu jami'an wa mata al-khabar taruhu wa tagdu nabatu sara fatamha mahasin tulka suwar faya sa'ili anin unasi madaw ama laka fima tara mu'tabiru. Ataitul kubur, na je makabura, fanadaituha, sai na kira su. Na zo na tsaya sakiyan makabarta sai na yi kiransu na ce fanadaituha, sai na ce ainal mu'azzam wal muhtakir, ina wanda ake girmamawa Sokoto, ina wanda ake renawa don talaucinsa. Idan mai kuɗi na wucewa wana Allah sabbi ne, barka da zuwa, barka da zuwa, Allah kiyaye ka, Allahu akbar, Allah kiyaye ka. Talaka zai wuce nan ba amma san ya wuce ba, amma ga kabarin kwance daidai, ba a iya bambanta kabarin talaka da kabarin mai arziki. Aina almu'azzam wal muhtakir wa aina muzillu bi sultani, ina wanda ke ɗaukan ikonsa da hanyarsa da matsayinsa da arzikinsa yana tauye mutane. Da kayi mai laifi kurin sai ya ɗauki waya, abokinsa ne gwamna, ana nan lahiya lahiya lau, to wani fa wallahi cin mutunci mu yake a wannan garin, mu so muke a ɓadda shi, an ɓadda shi, kai ma an ɓadda kai. Wa aina muzillu bi sultani wa aina muzakka idza maftahar, ina wanda ke tafiya yana takama, yana ganin saboda ya samu abin duniya, yana tafiya yana takawa. Shawarar da zan baka mai takawa, taka sannu sannu, kaji i hankali. Iyaye na Zabarma suka ce te maso maso, sannu sannu don Allah, taka da zattaku. Jama'a, ƙarshen karatu na zan gama. Wa zai bani garanti cewa inda muke zaunan nan ba kabari ba ne? Ba ku da hujja. Wa zai bani garanti ya tabbatar ya ce malam inda muke tsan nan ba makabarta ba ne? Wa zai ban labari? Babu shi. Wataƙila nan zuwa shekara 500 nan makabarta ne, amma ba mu sani ba. Shekaru 500 ya yi nan an taɓa bisa wani, amma ba mu sani ba. Yasa malam ke ce mana la tamshi fawqa al-ardi illa tawadi'a, sai ce fakam tahtaha qaumun hum minka araf. Ɗan tafiya kan doron ƙasa da nuna faɗin don ka samu kuɗi, waɗanda ke ƙarƙashin ƙasan sun fi ka daraja, amma duk sun tafi. Aina muzillu bi sultani wa aina muzakka idza maftahara, ina mai tafiya yana alfahari. Mala yace taruhu wa tagdu nabatu sara, muna kai muna kawowa, mu kai nan mu kawo, duka mu binan nabatu sara, wata rana muna cikin ƙasa. Fatamhu mahasinu tilkal suwar, in an ka sa ni kabari wata ɗaya, in ka tone kabari in ka ganni sai ka gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In an ka sa ka kabari, bayan wata ɗaya in aka je an ka tona kabarin an ka ganka, sai an gudu. Wannan kabarin ya share suranka. To fa ya sa'ili anin unasi madau, wanda ke tambayan jama'an da suka wuce, kai abin da ka gani bai ishe ka karatu ba, bai ishe ka karatu ba. Idza hamalta ila al-qubur janazatan fa'alam bi annaka ba'daha mahmulun. Idan ka aza wani ka je ka bisa wankan gawa ka wanke likafa ne kai ke sa.